Tatsuniyar macen da ta ƙware wajen gulma. Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu, wanda na saba kawo muku tatsuniyoyi kamar kowane lokaci. A yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar macen da ta ƙware wajen gulma. A cikin wani gari wanda ake kira da garin Ƙararau, gari ne wanda ya tara mutane daban-daban suna gudanar da kasuwancinsu. Kowane lokaci kasuwar garin a cike take, kowa da kowa yana ta sabgoginsa na kasuwancinsa, yana ta zirga-zirga, babu mai takura wani, babu mai damun wani, kowanne sabgarsa ta kasuwancinsa shine wanda ya sa a gaba kuma yake yi. Haka suke gudanar da rayuwarsu a kowane lokaci. Akwai wata mata a cikin garin mai suna Ramatu. Ramatu ta kasance ba ta gudanar da kasuwancinta kamar yadda ya kamata, ba kamar ragowar 'yan uwanta da suke gudanar da kasuwancinsu ba. Ramatu ba ta ba kasuwancinta mahimmanci ba kamar yadda ta ba gulma da tsegumi mahimmanci. Ramatu takan iya haƙura da zuwa kasuwa domin ta je ta ci kasuwa, domin ta tafi gulma da kuma kinibibi. Haka Ramatu tun tana ƙarama ta taso da wannan ɗabi'a tata, babu mai hana ta gulma ko kuma kinibibi. Haka Ramatu har ta fara girma ba ta sanja wannan ɗabi'a tata ba. Kwana a tashi bayan wasu shekaru, kwanaki sun shuɗe, Ramatu ta girma. Mutanen gari da yawa sun fahimci cewar Ramatu ba ta sanja halayyarta ba, wanda da sun yi tunanin cewar Ramatu bayan girman da ta samu ta samu hankali, ta sanja rayuwarta ta gulma da kinibibi da tsegumi da take yi. Ashe Ramatu sai abin da ya ƙaru, Ramatu ba ta daina gulma da tsegumi ba. Dukkanin matan da suke cikin wannan gari ba sa ƙaunar Ramatu ta shigo gidajensu, domin har sun tabbatar da cewar idan har Ramatu ta shigo, to sai ta samu abin faɗa ta yama ɗiɗi da shi a waje, domin Ramatu ba ta gudun abin magana, kuma sannan ba ta ganin ƙanƙantar kowane irin abu ne wanda za ta yaɗa shi ta yama ɗiɗi da shi ta yi gulma da shi a kansa. Haka lokaci na ta ƙuracewa ga Ramatu, ta ƙi sanja halayyarta da kuma ɗabi'arta da ta ɗauka take yi, mummunar ɗabi'a wacce ba ta da amfani, domin gulma da kinibibi ba sana'a ba ce mai kyau. Akwai wata ƙawar Ramatu mai suna Balaraba. Balaraba sun taso da Ramatu tun suna ƙanana. Haka ta ba wa Ramatu shawarwaru daban-daban akan halayyar da ta ɗauka take yi, amma Ramatu ba ta taɓa saurarar Balaraba ba, kuma ba ta taɓa ɗaukar nasihar da ta yi mata ba. Balaraba tun ta mata nasiha, ta mata nasiha, har ta gaji da nasihar da take mata. Ita kanta Balaraba, Ramatu ba ta ƙyale ta ba, domin idan har Balaraba ta yi wani abu, Ramatu takan iya ɗauka ta yama ɗiɗi da shi, ba ta duba ƙawancen da yake tattare da ita da Balaraba. Haka take ɗaukar dukkanin abun faɗa ta je ta yama ɗiɗi da gulma da shi, kai har wanda ma ba a yi ba, Ramatu takan iya ɗauka ta je ta yi gulma a kan shi. Kunnuwan Ramatu sun ƙara buɗewa da tsayi da faɗi domin tsabar gulma da take yi. Ramatu dukkanin wani cece-kuce da ake yi a kanta bai dame ta ba, kuma koɗar ba ta ji a jikinta, domin ba ta wannan al'amari take yi ba. Ko da a hanya Ramatu idan ta haɗu da ƙawayenta sukan yi gefe su ba ta hanya ta wuce, domin sun san da cewar lallai lallai Ramatu sai ta ƙago wani abu wanda za ta faɗawa duniya ko da ba su aikata shi ba. Hakan ya jawo mutum ko da kashi yake yi, in dai har ya ga Ramatu, to yakan iya zama a kan abin shi, domin ya san babu rufin asiri a tattare da shi. Dukkanin mutanen da suke cin kasuwa a cikin kasuwa sun yi Allah wadai da ɗabi'ar Ramatu da kuma halayyar da take nunawa. Dukkanin al'ummar da ke cikin wannan faɗin kasuwa ba sa buƙatar Ramatu zuwanta kasuwa. To masu kallona da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da yi min sharing, ku danna min subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, ku danna liking a ƙasan wannan bidiyon namu domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora har su zo gare ku a cikin daidai kowane lokaci.
Ramatu ta shiga halin tsaka mai wuya dalilin rayuwar da ta jefa kanta ta rashin ɗa'a da kuma rashin kyautatawa. Ɗabi'ar Ramatu ta jawo mata samarin da suke bibiyarta dukkaninsu sun gudu sun rabu da ita. Akwai wata mata mai suna Gaje. Gaje mace ce mai kirki, ga iya ma'amala, akwai tawaru'u sosai. Mata da yawa suna bala'in son su yi ma'amala da Gaje saboda kyakkyawar mu'amalarta da kuma zama da mutane lafiya. Tun da Gaje take a cikin wannan ƙauye, ba a taɓa jin sa'insarta da wani ba, kuma ba a taɓa gani ta yi rigima da wani ba. Ko da kasuwa Gaje ta shiga, babban burinta ta yi mu'amala da kwastomominta lafiya kuma ta tashi lafiya ba tare da wani abu ya zo ya shiga tsakaninta da kwastomanta ba. Bayan wasu 'yan daƙiƙun kwanaki, shekaru sun ɗan ja, Ramatu tana nan kan bakanta na gulma da tsegumi. Gaje tana tsaka da kasuwancinta sai ga Ramatu ta faɗo mata cikin shago katsam. Nan da nan kafin ka ce meye, hankalin Gaje ya tashi, gabanta ya dinga faɗuwa, domin ta san cewar tunda Ramatu ta shigo mata shago, to lallai lallai ba za a taɓa wanyewa lafiya ba, sai wani abu ya faru ga Gaje. Gaje ta ce wa Ramatu, "Menene abin da ya kawo ki shagona? Kin san na gaya miki cewar babu ke babu ni, kuma kar ki ƙara zuwa cikin shagona, domin in dai har kika zo cikin shagona, to na san da cewar zuwanki ba alkhairi ba ne ba, sai dai ya jawo gulma da tsegumi da munafunci." Duk wanda Ramatu ta ziyarta a wannan lokaci, to fa sai ya ga ba daidai ba a cikin sabgar shi ko kuma a cikin rayuwarsa da al'umma. Ramatu ta haɗa Gaje da babban kwastomanta, wanda Gaje ba ta da wani kwastoma wanda take ji da shi sama da wannan kwastoma wanda Ramatu ta haɗa ta da shi, domin tana samun alkhairi da shi sosai. Ba da jimawa ba, kwastoman Gaje ya daina zuwa shagonta, ya daina zuwa siyayya cikin wannan rumfa tata. Gaje ba ta san me ta yi wannan kwastoma nata ba har ya daina zuwa wajenta. Amma da Gaje ta zauna ta yi dogon nazari da kuma dogon lissafi, sai ta gane cewar Ramatu ita ce wacce ta haɗa ta da wannan kwastoma nata, domin tunda ta ga Ramatu ta ziyarci rumfarta, to ta san cewar sai wani mummunan al'amari ya faru da ita. Washe gari da safe, Gaje ta tashi cikin hanzari ta ziyarci wato gidansu Ramatu. Ta titsiye ta akan lallai sai ta gaya mata dalilin da ya sa ta haɗa ta da kwastomanta. Ramatu idon ta yi tsuru-tsuru, ta rasa abin cewa, hankalinta ya tashi matuƙa domin ta gane cewar Gaje ta gane abin da Ramatu ta yi mata. Haka Ramatu ta dinga rawar baki tana inda-inda a kan maganar da ta faɗa. Ba da daɗewa ba mutanen gari suka yi ca a kan Ramatu na lallai lallai sai Ramatu ta bar wannan gari, domin takan jawo rigingimu daban-daban na gulmar da take haɗawa ga mutane iri-iri, ta haɗa wannan da wannan, ta haɗa wannan da wannan. Haka ne ya sa mutanen kasuwa da kuma mutanen gari suka yi cincirindo a kan lallai lallai sai Ramatu ta bar wannan gari ko kuma su ƙona ta da ita da gidanta, domin sun gaji da irin halayyar da take nuna musu na gulma da munafunci. Ramatu take a nan dai ta zauna tana ba wa al'umma haƙuri akan cewar ta amsa kuskuren da ta yi, kuma insha Allahu ba za ta ƙara aikata irin wannan kuskure ba, a yafe mata. Mutane suka dinga jin tsoron yafewa Ramatu, domin a tunaninsu Ramatu ba za ta taɓa daina halayyarta na munafunci ba. Bayan wasu 'yan kwanaki kaɗan, Ramatu ta sanja halayyarta, ta dawo da rayuwarta kamar yadda kowa da kowa yake gudanar da rayuwarsa a cikin wannan gari. Mutane da yawa ba su ba wa Ramatu gaskiya da yadda da amana ba, domin ana ganin kamar Ramatu ba ta sanja ɗabi'arta ba. Ramatu tsakaninta da Allah ta canza ɗabi'arta, ta bar gulma da munafunci da kuma tsegumi. To masu kallona da saurare, duka-duka a nan na kawo muku ƙarshen wannan tatsuniya tawa ta Ramatu uwar gulma. Wane irin darasi kuka ɗauka game da wannan tatsuniya? Idan har kun ɗauki wani babban darasi, to ku ci gaba da min sharing, ku danna min subscribe gami da ƙararrawar sanarwa Domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ku danna liking, ku biyo ni da comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na. Kuna tare da ni.